Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan unguwa tamu ta Gyaɗi-Gyaɗi, kuma a wannan yammaci na Litinin, kuma ranar 18 yau ga Sha'aban. Ramadan kwana 12 ne kawai. Allah ka samu rayu mu ga lokaci. Ya kuma ba mu ikon azumtar lokacin in mun ga lokaci. 18 ga Sha'aban 1446 bayan hijira ta shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma cikin baka 17 daidai yau ga watan Fabrairu, watan biyu, 2025. To mun haɗu ne a wannan masallaci ƙerarre, ginanne, tsararre, fitacce, tsabtatacce kuma kafaffe. Wanda wani ikon Allah, mu faɗi sunan shi, M.A. Abubakar, tsohon gwamnan jihar Bauchi, shi gina shi. Mun faɗa ne saboda shi abin kirki ka faɗa, la'alla ni ma na yi koyi, kai ma ka yi koyi. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Nan ne fagen gasa ɗin. Ka gina ma wato Ubangiji gida, amma kuma kanka ka ginawa. Hadisai sun tabbata, shi hadisin Sayyidina Usman, cewa duk wanda ya gina ma Allah gida, in dai yana neman yardan Allah ne, kaji sharaɗin, Allah zai gina mai gida. A wata ruwayar kuma cikin Sunan, wanda ya gina masallaci walau ka mafhasi qatatin, ko da girman masallacin kamar sheƙar tsetsewala ne. Ai kun san sheƙa dai, sheƙa ta tsuntsu, ma'ana ba magana girman ake ba, komai karanci in dan Allah ne, Allah zai gina mai. To Allah ka azurta mu da niyya mai kyau. To wannan masallaci da shi tsohon gwamna ya gina, kaga gaskiya muna mai farin ciki da Allah ya bashi dukiya ya wannan gagarumin aiki. To ni zan muku magana ne akan wani maudu'i mai suna wujuhul infaqi fi sabilillah. Wujuhul infaqi fi sabilillah. Hanyoyin kashe kuɗi don neman yardan Allah. Akwai wanda zai kashe kuɗi don ya ɗauki nauyin club na ƙwallon ƙafa. Kaga infaqi ne, amma ba fi sabilillah ba ne. Akwai wanda zai ɗaukan nauyin karuwa, a'udhu billah, cinta da shanta, ƙazanta irin wannan, kuma ga kwanaki na tafiya. Shi ma haka infaqi ne, amma fi sabili shaitan. Akwai wanda zai ɗauki ainihin ƙungiyar 'yan wrestling, kaga ƙato na dukan ƙato. Wallahi malam, amma kuɗi ya kashe. Ga sunan wujuhu iri-iri. To amma wanda ya kashe kuɗi gina masallaci da indan Allah ya yi, da wanda ya tona rijiya indan Allah ya yi, da wanda ya sharan titi don kar a taka kwalba a ji ciwo musamman makaho indan Allah ya yi, da wanda ya keɓe kuɗi don taimaka ma marayu da aka mutu aka bar su indan Allah ya yi, da wanda ya ɗauki nauyin karatu na yara 'ya'yan baiwa suna nan da yawa, bayan da za su yi, je ka biyu ke ka karanta medicine, je ka karanta pol science. Misali, wanda suka kashe kuɗi a irin wannan indan Allah suka yi, da waɗanda suka ce ya mutanen Gyaɗe-Gyaɗe samari guda 10 ku zo ku je umra a Ramadan, ku roƙa ma Kano zama lafiya, indan Allah ya yi. Waɗannan misalai ne da wanda ya ce to yara samari da 'yan mata guda 500 a birnin Kano na ɗauki nauyin aurenku. Na san dama za ka yi addu'a. Ka san samari akwai. Allah ya kawo halin haka. Wannan misalai ne na bayar na kashe kuɗi, shine ma'anan al-infaqu fi wujuhil khair. Shine mawdu'ina. Al-infaq fi wujuhil khair. Ko ka ce fi sabilillah, duk ɗaya ne. To idan ka ɗauki kashe kuɗi wajen gina masallaci babban abu ne. Masallaci na da abubuwa kamar guda 10. Ku ji su da kyau.
Na farko, ɗaki ne na Allah. Dan ya ce wa annal masajida lillah, ba naka ba ne, ba nawa ba ne. In na Allah ne, bar ma Allah kawai. In ba ka ba sai aiki ya ɓaci. Wa annal masajida lillah, akul ka dinga cuso hanci cikin abin da kace dan Allah ne. Shedan sai bata maka aikinka. To wannan shine abu na farko. Wa annal masajid la fala tad'u Allah ahada. Kar ku kira kowa tare da Allah a cikin masallaci. Na'am, tsare-tsare babu laifi, amma gundarin masallaci kayan Allah ne. Ɗaya kenan. Na biyu, shi masallaci matattara ne na masu imani. Ba a tsammanin ganin fasike ciki. Shi ma in ya zo ana fata ya zama na kirki. Amma tare da haka sai ga a masallaci wani ya zo satan takalmi. Ba sallah ya zo ba, akwai su. Wannan bala'i har a masallacin Madina ana samu. Allah ko ina. Da daɗewa kusan shekara 20 a masallacinmu na sahaba na Kundila, an taɓa samun wasu baƙi daga Madina suka zo, irin Larabawa nan daga jami'ar Madina sun zo daura. Ɗayansu Abdurrahim Raddadi, abokina ne, na ji gidan shi a Madina mun daɗe, ya sauke ni. Ya kawo ziyara, ya aje takalmi, aka yi kwance-kwance aka sace takalmi a nan Kundila. Na ce, oh, na shiga uku yau. To baƙona ne, kuma ma mai sata. Na ce da shi, kai haƙuri, ka san ma ko a harami a Madina ka san ana sata ko? Wannan kana neman mafita ne kawai. Na ce kai haƙuri. To abin da nake nufi, abu na biyu, masallaci matattaran salihan bayi ne. Amma ana iya samun wanda ba salaha bace ta kawo shi, ɗalaha, akwai masallaci kuma zunzurutun wurin ibada ne. Tsada ma ka ce wurin alkhairi. Wanda ka gan shi a masallaci ya zo yin farilla ne, ko ya zo nafila ne, ko ya zo shagaltuwa ne da karatun Ƙur'ani, ko ya zo yawata ma Annabi Muhammad salati ne. Masallaci ba wurin ciniki ba ne. Shi sa ko cigiya mutum ya yi da Allah takalmina ya ɓace a cikin masallaci, sai ku ce da shi kada Allah ya sa ka gan shi. Haka annabi ya ce. Ce ba a gina masallaci don haka ba. Amma inda wani zai batar da kuɗin shi ko takalmi ko littafi, Allah ya sa muka gani, to babu laifi a ce to mun tsinci kaza, mai shi ka zo ka. Amma kai cigiya kana nema, ba cikin masallaci ba. Ba yi masallaci kuma don ciniki ba, laifi ne ka yi ciniki a masallaci. Nawa za ka sai ka? La, ku fita waje. Fala tad'u ma Allahi ahada. Na uku kenan. Masallaci wuri ne da ake tattauna maslahar al'umma a unguwa, a ƙauye, a gari, a ƙasa, a jiha. Masallacin farko da annabi ya gina sallallahu shine a cikin Madina. Duk wanda ya je Madina, masallacin nan na annabi da ke Madina, asalin wurin makabartan kafirai ne ma. Daga ba wurin ya zama wurin shanye dabino. Fili ne na yara marayu guda biyu. Annabi ya fidda kuɗi ya saya. Suka ce, ya manzon Allah, ai ba za mu saida maka ba. Ya ce, ina, ni ko sai kun saida mu. Ya fara aza tubalin gini da jikin shi mai albarka mai tsarki yake ɗiban tubali yana gini. Sahabai suna taya shi gini. La ilaha illallah. Maje ka ga masallaci yanzu a Madina yau. Fitilunsa ma kawai sun ishe ka jari. To a nan ake tattauna lokacin da za a je yaƙi a masallacin. Anan ake tattauna matsaloli na sulhu. Anan ake tattauna yanda za a kasafta, misali in ma rabon gado ne in an mutu. Anan ake kasafin ilimi. Masu tafsiri na yi, masu fiqh na yi, masu ulumul hadith na yi. Ai shine Abu Huraira Radiyallahu anhu. Wata ran ya je kasuwar Madina, Suqul Harra, tana nan har yau a Madina kasuwar. Annabi ne shata ta, tana nan yanzu a kasuwar. Har nakan yi sha'awa in na je Madina in je kasuwar in yi ciniki. Tana nan. Allah kai mu ga kasuwar. Muna ɗauki mu ga kasu da annabi ya shata. Mafi albarkar kasuwa a duniya gaba ɗaya. To sai ya je ya ce, ya jama'a, Abu Hurairata, kun shagala da neman duniya, gashi nan ana raba gadon annabi a masallaci. Suka ce, gadon annabi? Sai suka ruga, sun ɗauka kuɗi ne. Suka je suka ga waɗannan na tafsiri, waɗannan suka ce, Aba Huraira, aina alwarisa, ina kayan gado? Ya ce, gashi nan a gaban ku kuwa. Shine mai al'ilmu. An gane ko? Al'ulama'u warsul anbiya, wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, wa innama warathu al-ilm, man akhadha bi akhadha bi hadhin wafir. Al-hadith. Annabi ce annabawa su ne magada, malamai ke magada annabawa. To idan ka ji an ɓaci gado, ba kuɗi ba ne. Sai ce annabawa ba su gadar da kuɗi ba, wa innama warrathul ilm. Ilimi suka bari a matsayin kayan gado. Wanda ya riko da ilimi, akhadha bi hazzin wafir, ya riko da ƙatoto katafaren rabo. Allah ka sanya mu cikin haka. Sun naka ko kuɗi ne, ci a gado ke. Shi yasa Imamu Shafi'i ke cewa, al-ilmu mirathun nabiyyi kaza ata fi an-nass wal ulama hum warathu. Al-ilmu mirathun nabiyyi kaza ata fi an-nass wal ulama hum warathu. Ma khallafa al-mukhtar ghayra hadithihi fina fadhaka mata'uhu wa athathu. Shafi'i ke a cikin diwan. Al-ilmu mirathun nabiyyi kaza ata في النس والعلماء هم وراث، ما خلف المختار غير حديثه فينا فذاك متاؤه وأثاثه. Ita ilimi shi ne gadon annabi, malamai su ne gadon. Shi an bai bar dukiya ba, ilimi ne. Fadhaka mata'uhu wa athathuhu. Ilimin nan shine ainihin kayan ɗaki kuma shine furniture ɗin shi. To yana daga cikin aiki na masallaci yaɗa ilimi. Shi yasa mai girma limamin wannan masallaci, Malam Muhammadu Thani, lalle a sa mutane karatu da yardan Allah. Ku sa tafsiri, ku sa Umdatul Ahkam, Bulughul Maram, littattafan fiqh, aqida uwa uba. Allah ji kan limamin Kano Kuliya Idris a lokacinsa. Lokacin da mai martaba sarkin Kano Ado ya naɗa ni liman masjidin Sahaba a July 1990, na shekara 25 yau. Littafin da muka fara karantawa, mun fara Bukhari, sai liman ya ce, malam, ku fara mutane da ƙananan littattafai. Na ce, aka maka magana ka ta zauna. Kuliya Allah jikan. Wannan yasa muka koma sai da muka fara sauke lahallari tukun. Muna bin maganar manya. Shi yasa wurin yayi albarka. Alhamdulillah. Allah ya ƙara mana albarka. Ƴan uwa masu albarka, aikin masallaci kenan. Na faɗi nawa? Nan tambaye ku fa. Na farko, menene aikin masallaci? Me na ci game da masallaci? Gidan Allah ne, ɗakin ba na wani ba ne. Na biyu, madalla, salihan ma yake zuwa. Har na ce in ka gama wanda yake ba nagartacce ba, daidan Allah zai kirkintu ya nagartu ya tashi daga wancan mugun. Na uku fa me na ce? Na'am? Dan ibada aka keɓe masallaci. Na ce ba a ciniki, ba a ma cigiya. Ashe kuna biye? Na biyar fa? Ba faɗa ba. Na huɗu to, harkar ilimi ne. Karantar da ilimi ba zai yiwu ba. Abin ne wai da yawa mutuwa ta shiga kasuwa. In ba ka ba, yani matsalar aqida, a fara da littafin aqida, Tadmuriyya, al-usul thalatha.
Duk masallaci in dai ba a raya shi da karatu ba, sai zama kamar kango aito. Inda za ka je masallacin Annabi za ka sha mamaki. Za ga manya-manyan sufiku, kowane malami da kujerar shi. Wannan na yi, wannan na yi, musamman lokacin aikin haji. Kaga malam suna subhanallah, ana bayyana ilimi, ka ji kamar abin da to gidan annabci ne ai to ai. An zato shi maganin ne. Kuma za ga ɗalibai malami yana magana amma suna shorthand, komai ba sa bari ya ɓace musu. To mu ne za mu zo mu zauna ana karatu, wani ga yana bacci a zura ido. In ana majalisin karatu rubutawa ake. La tatruk sharida wala warida illa wa qad katab. Wannan na biyar kenan. Na shida, daga cikin aikin masallaci akwai sada zumunta tsakanin masallaci da mutanen unguwa da ke kewaye da masallaci. Kamar yaya? Eh, a gida kaza wani ba shi da lafiya, da shi muke sallah a sahun gaba. Liman ya ce to jama'a mun yi asubahi, za mu je gida kaza kai ziyara. Dan Allah wannan ba shi da kyau? Muhimmi ne. Ba daidai ba ne a ce mutum ana sallar jam'i da shi fa ba gan shi ba kwana biyu, sannan ba ma damu da shi ba. Ba daidai ba ne. Wannan shi muke kira risalatul masjidi ilal mujtama. Message na masallaci zuwa ga society, al'umma gari. Eh, wanci mijinta ya rasu, a tashi aje a musu gaisuwa. Za su ji daɗi. Amma su dinga jin karatu na tashi, ba su ga tasirin karatun su a mu'amala ba, ba daidai ba ne. Na'am? To, ka gani ko? Ukhuwa ta musulunci. Kuna fahimta ta? Har ma masallaci zai iya yin tawaga a je AKTH. Sare mana. A ce to shi kenan gashi na sa naira kaza, abin da Allah ya hore min. Saboda da na gaba kan gwada zurfin ruwan ji bahaushe. Wannan na ba da misali ne kawai. Ai muna da marayu gida kaza, to shikenan mu abin da za mu iya mutum biyar ne. Za mu ɗora abin da ya fi ƙarfin ba. Ba za mu yi ƙarya ba. Misali nake bayarwa. Shine matakin a matsayin masallaci na biyar yana da risala, yana da saƙo. Yana daga cikin aikin masallaci na shida ko na bakwai kenan? Islah, gyara tsakanin 'yan uwa. Wani da wani ba a shiri, to liman ka kira su, wani me zafi haka? Ai da ni na ce ba zan sake mishi magana ba, sai ka ce kai haƙuri. Kar kai haka. Kuma kun san shaidan baya ƙyale mu. Inna shaytana yanzaghu bainakum. Ayi islahi. Islah zatul bayn. Allahu akbar, sai liman yayi. Ana koya maka tsari ne. Baka ruku'u kafin shi, tsari ake koya maka. Komai naka. Na bakwai, masallaci na takwas ko? Masallaci na taimaka wajen samar da haɗin kai. Yanzu jama'ar da suka zo nan, liman ne da ya ce kowa kowa ya fito? Alkhairi aka sana kowa ya zo. Masallaci na da maganaɗisun jan mutane zuwa ga dandalin imani. Shaɗin yana da maganaɗisun jan mutane zuwa ga rawa, giya da sauran. To kai ba wannan layin kake ba. Ka gode ma Allah, ya Allah ya mutunta ka to. Muka roki Allah rigar mutuncin nan ta ɗore a kanka. Allah ka ba mu wannan rigar. Ka suturta mu ya Allah. Na nawa kenan na faɗa? Kuma ka duba, saboda muhimmancin haɗin kai, sai aka sanya mana sallah sau biyar a rana. Haɗin kai ne. Sai aka sake sanya mana wata sallar da haɗuwar mutanen ta fi ta sau biyar a rana, ina nufin sallar juma'a. Saboda adadin juma'a na masu halarta, ai ya fi adadin masu halartar khamsu salawat. Haka ne ko ba ka ba? To sai aka sake sanya mana wata sallah kuma sau biyu a shekara. Ita kuma cincirindo da dandazon da magamamin da balbelan ya fi adadin na sallar juma'a. Na nufin sallar idi karama da babba.
Sai ka sanya mana kuma wata haɗuwa sau ɗaya a shekara a fili ƙasa, ita kuma ta fi kowace haɗuwa yawa, tsayuwar Islam kenan. Kaga ana saƙo ne, amma asali daga masallaci ne. Shi yasa masallaci a rayuwar musulmi ba ƙaramin abu ba ne. Mai imani in ya sauka gari cewa yake, don Allah akwai masallaci a nan? Haka ne? Abin da zai fara jan hankalinka in ka ji kiran sallah sai ka ce masha Allah. Sai ga mai imani cikin dare ya fita yana bin inda sautin kiran sallah ke zuwa. Imani. In ka je misali inda za ka tafi kudu, kudu maso gabas, South East, ƙasar Ibo kenan ko? Da kudu maso kudu, ƙasar Ijo da Kalabari da Andoni da sauransu misali, irin su South South. Farkon abin da za ka buƙata shine ban ji kiran sallah ba. Ito ai yankin ba musulmi da yawa. Amma ka je Sokoto ka ce baka ji kiran sallah ba misali, ko Maiduguri, ko ka zo Kano ta Dabo. To wannan kiran sallar shi ke maka zabari ya jawo ka ka tafi. Saboda me? Mutum yana tare da imanin shi da aƙidar shi. To masallaci shine babban lamari. Ƙasashe na duniya da yawa za ga yanzu misali ka lura ko da gidajen mai ne, ai sukan yi dabara. Sai mu ci ya masa addu'a ya zama dan Allah. Ka so ma yan wanka alkhairi mana, kai ma ya baka ka gina masallaci, ya tsarkake maka niyya. Abin da muke nema kenan gaba, mu mutu tare, mu shiga aljanna tare. Allah ka ba mu haka. Na gaya muku na nawa kenan? Takwas ko na tara? Na goma, na goma, masallaci, kun gane ko? Shine an tambayi annabi aka ce, ya Rasulullah, cikin gidajen duniya wanne ne mafi sharri, wanne ne mafi alkhairi? Sai shiru, bai tanka ba. Can sai ce, ina mai tambayi? Ya ce ne ce to mafi sharrin gidaje a duniya kasuwanni, mafi alkhairinsu masallatai. Mai dalili? Imam Al-Albani sai ke cewa, sai ce domin a kasuwanni ana samun gidajen zina, ana tauye mudu, ana ɓoye kaya, gariba, a cakuɗa mai kyau da mara kyau. Don Allah ba a yi? Ka ɗauki misali sai ka ga mai sai da dankali sai tara ƙanana ‘yan mici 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 a ƙasa, sai ɗauko luka luka, sai je dukkansu masu kyau ne, kuma ƙarya yake. To da haka wannan yasa aka ce mafi sharrin gidaje kasuwanni, mafi alkhairin su masallatai. Abu guda nawa kenan? To bayan mun ji wannan, masallaci na da haƙƙi akan mumini, haƙƙi kamar biyar. Haƙƙi na farko, kar ka daidaita shi da gidan, inda ba za ka daidaita wani littafi da ƙur'ani ba, ko hadisan annabi sallallahu ba za ka tsora Sahih Bukhari akan ƙur'ani. Ƙur'ani saboda magana Allah ne tsura kawai, amma hadisi akwai ruwayar mutane ciki, tare da girman hadisi a zuciyarmu, amma magana ake ta ƙur'ani ai gaba da gabanta ko. Na biyu, yana daga cikin haƙƙin masallaci, wato kar a bashi ga gini mai kyau amma ba a cika shi da jami'i, zo gaba mutane ciki. Ya kamata a mutunta shi, a zo a cika a yi sallah. Haka ɗin na jefa mashi ɗan baƙin ciki, yana hana mai nutsuwa, yana kuma ƙara ba ku rabt, haɗin kai tsakaninku. Saboda haƙƙin masallaci ne a zo a cika shi, a bautawa Allah, Saboda wannan yana fafara, yana koran shedan da ‘yan ya namu ya namu ku zo mu je ɗin shi. Araftun? Haƙƙi na biyu kenan. Haƙƙin masallaci na uku, a kul aka dauɗaɗa shi. Yanzu kaga dai sabon masallaci ne. Ga tiles, ga silin mai kyau, masha Allah. To a kul ka zo a ce ka kwaɓula majina a ciki. Ai ba daidai ba ne. Kai ko halawa ka sha, kar ka bari ganyen kai jifa da shi a masallaci. Watakil akwai wurin zuba shara, ka je ka sa a cikin bola, amma kar ka yi haka. Tsaftace masallaci. Fi buyutin adina an turfa, a cikin suratul Tauba. Allah ce ɗakuna ne da Allah ce a ɗaga su, suka ce ɗagawa ta fuska biyu. A ɗaga su ta hanyar gini mai kyau, a ɗaga su kuma ta hanyar tsaftacewa da ibada kuma a ciki. Saboda haƙƙin masallaci na uku, kada ka kawo ƙazanta ciki. Kar ka yi haka. Shi yasa mu ba ma tare da kaga an zo da kutu a sa a masallaci, a sa misali kamar tuƙa, a masallaci? Haba jama'a, mu mu gamsu da wannan ba. In kana magana abin da ya gabata a bayan, to ai zamanin magabata su masallaci yashi ne, sukan tona su yi sai su rufe. To yanzu Allah ya sa an samu canji, yanzu ka zo masallaci wannan da carpet sannan ka ce zaka tofa kaki? Ai kaga ci baya ne, rashin wayewa ne. Tsafta haƙƙin masallaci ne a tsaftace shi. Na muku bayani kan masallaci a mataki nawa ɗazun nan? Zan fa tambaye ku. Ƙa'ida ta ne, ina tambaya yauwa. Sannan kuma ina bayanin haƙoƙin masallaci guda biyar, su ma ku riƙe kilan tambaye ku. Haƙƙi na farko na ce me? Ba ina gaya muku cewa tattauna matsala mai amfani ba na ce da ku laifi ba ne. A, ai da zo mai magana ana tattauna kaza a masallaci. Yanzu menene a masallaci dan an ce to da Allah wani a gidan shi ba abinci kuma ya tafiya a taimaka? Ai a masallaci ne. Amma mun tattauna alkhairi. Amma ka zo kana maganar ainihin APC, PDP, wace ce wace ce a masallaci? Mu 'yan siyasa ne mu? Kana yi wannan da Allah. Amma in abu ya zama larura ko siyasa ce mai amfani, ku tattauna mana. Amma da Allah kar a mai da masallaci wurin surutu da cakwaikwaiwa da haja-haja har kaga ana musu a ƙarya kake a masallaci? Amin. Sauraka dole ne mu kiyaye haƙƙin masallaci, yana da bashi a kanka, a kaina aka. Yana daga cikin haƙƙin masallaci kar a yi shishigi kan tsarin da ake da shi a masallaci. Misali inda liman tsaye jagora a wuri, yanzu na ƙasa da shi. To kai baka da haƙƙi ka zo ka ce bar ka wuce ka ja sallah. Liman na wuri? Wannan rashin ɗa'a ne. In ku shi ce wuce, to shi kenan.